Daga Imam Muslim cewa man amila amalan laysa alaihi amrina fa huwa raddun, wanda ya aikata wani aikin da ba umarnin mu akai, shi ma an mayar masa. To alhamdulillah, wannan takaitattun magana kwara biyu da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda Imam Bukhari ya kawo cewa man ahdasa fi amrina haza, Imam Muslim ma ya kawo man ahdasa fi amrina haza, kuma Imam Muslim din ya sake kawo man amila amalan laysa alaihi amrina fa huwa raddun. Wannan wasu ababuwa ne da suke magana, ma'ana Allah wanda ya sharɗanta a bi a addininsa shine Annabi Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatan liman kana yarju Allahi wal yawmil akhir wa dhakara Allah kaseera. Wadda Allah ya sa a kalla, a bi, a koya a gare shi ne manzon Allah. To sai da Aisha tana nufin duk abun da shugaba sallallahu alaihi wasallama bai aikata ba, bai ce a aikata ba, ba a yi a gabansa ya hana ba, to wannan dama su ne abubuwan da ake cewa sunna. Manzon Allah ya yi, ko ya ce a yi, ko an yi a gabansa bai hana ba, wannan su ne sunna. To duk abin da ya sha akasin wannan, to ba nasu ba ne, ba sa tare da shi. Haka nan kuma Imam Muslim ya ƙara da cewa wanda duk ya aikata wani aiki, aiki kai, ma'ana ba ƙirƙirarwa kai ba, abin da ake yi da shi na aiki, sai ka zo kai wani iri ba irin yadda ake ba, kai ma in dai ba izinin su akai, an mayar maka. Wata ran mun yi magana a makaranta da wani ɗan uwa, ya ce yana so zai min tambaya. Na ce mai, to wace irin tambaya ne zai min? Yace zai min tambaya ne akan ɗariƙar Maulana Shehu Tijjani. Ya karanta shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhum fa huwa raddun, kuma wa man amila amalan laysa alaihi amrina fa huwa raddun. Nace to me kake nufi? Yace shugaba sallallahu alaihi wasallama ai bai yi ɗariƙa ba, kuma bai zo da ɗariƙa ba, kuma bai ba da ɗariƙa ba. Nace to wannan kai haka ka fahimci hadisin? Yace, nace to ba haka hadisin yake nufi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi maganganu, magana ɗaya an bashi jawami'il kalim, in yi magana ɗaya to kowa zai iya karɓar sakonsa a ciki. Kuma in aka kalli doron ɗariƙa, abu uku ne ɗariƙa kawai: istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. In ka ce annabi bai zo da su ba kai shiru, to ka ce manzo Allah bai zo da komai ba kenan. Ai wannan su ne musuluncin gaba ɗaya. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ita ce babban aikin annabi. Afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Salatin annabi kuma shine babban aikin Allah. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shi kuma istighfari wani aiki ne na masoya Allah, wanda Allah yana faɗi inna la yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Kuma wani aiki ne da Allah ya umarta, qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma'ana duk musuluncin ba ko bai ne a ciki ba illa istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Yace to ai wannan wani abu ne aka keɓe daban, aka ce Shehu Tijjani ya ce ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ai ya kirkiri wani abu kenan. Nace shi ma ba kirkira ba ne. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa in qada an-nubuwati wa lam yafqa illa al-mubashirat. Sahabbai suka tambaye shi, wa mubashirat ya rasulullah? Manzo Allah abin da ya fara faɗin cewa ar-ru'ya saliha. To shi kuma ma na Shehu Tijjani ba ru'ya saliha ba ne. Manzon Allah hadisi ya tabbata cewa ya inganta, man ra'ani fi manami ko fasarayani fi yaqazati, wanda duk ya ganni a bacci da sannu zai ganni a farke. To Maulana Shehu Tijjani shi jikan manzon Allah ne, wanda tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum 24 ne, daga kan Shehu Tijjani zuwa kan Annabi.
Radiyallahu ta'ala sallallahu alaihi wasallam,
To cikin falala da aikin Allah, dama su annabawa mutuwarsu ba irin mutuwar mu bace, wanda muminai ma Allah ya ce wala tasu wannan lazina qutilu fi sabilillahi amwata ko, to bare annabawa, to bare shugaba sallallahu alaihi wasallama, shi ba irin na mutane ba ne, ba mutuwa ce irin wanda ka ɗauka kowa yake ba. Shugaba bai shi ko yanzu ka ce assalamu alayka ya rasulullah, to da kansa zai amsa maka sallamansa. Kuma da ka je mimbarin sannan, da ka je yana kallon ka, kana nan kana nan kai wa Allah laifi, kai wa manzon Allah magana, shikenan za a yafe maka laifinka.
Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka ya rasulullah fastaghfara Allah fastaghfara lakum ar-rasul lawajada Allah tawwabar rahima. In sun same ka kawai ya rasulullahi, na gafarta laifukan su, na yafe zanuban su. Wanda ya mutu ba za a yi haka da shi ba. Shugaba na nan hayyar ne har yanzu. Na ce mai Shehu Tijjani shi ma ba ma a mafarki ba ne, zahiri ne ya ga annabi, kuma ba korarren abu ba ne a shari'a. Shari'a ta tabbata duk wanda yake ganin annabi da sannan a mafarki, to da sannan zai ga annabi a kazatan. To Shehu Tijjani an gan shi ya kazatan, ya ga annabi ya kazatan, shi annabi ne ya ba shi wannan ɗariƙa. To don haka abin da wannan hadisi yake karantarwa, duk wani abin da za ka aikata a addini kai kaɗai ka fara shi, kai kaɗai ka fara da shi, ma'ana kai kaɗai ka fahimta, da wasu ba su fahimta ba, to ka bar kayanka, ba umarninmu a kai kenan. Sai in abun namu ne. To in kuma abu aikin annabi ne, to baka isa yau ka zo ka yi wani abu na annabi ka ce kai kaɗai ka fara shi ba. Duk abun annabi, bayan Allah salihai sai da suka bi daga ran da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa ran da suka yi wafati, duk sunnan da ta za a iya koya, akwai abin da kususiyan annabi ne, akwai abin da ya fi ƙarfin a koya. To duk abin da annabi ya ce a koya, wani ya gwada, wani ya gwada, wasu bayan Allah sun gwada cikin abin da za a iya yi, wanda ba za a iya yi ba an barwa Allah. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi kayansa, dama shi kaɗai ya iya shi wa Allah da dai. To don haka duk wani abu da zaka in dai a addinin nan ne, to an yi bayin Allah salihai masu tsoron Allah da suka aikata. To don haka kai in ka zo kawai ka bi shi. Yasa yanzu ko Qur'ani zaka fasara, sai a ce maka fasaran waye kai, ko hadisi ko ka ja ka ce maka ma'anan wa ka bi, ko wani abu kai na ilimi sai a ce maka to wa gabace ka akan wannan aikin. Ma'ana ba wata ƙofa ɗaya ta ilimi da magabata suka bari ba su shige ta ba, in dai abu ya inganta ga shugaba ne. An ce Imamul Bukhari da Imam Muslim nan hadisai tun daga Imam Malik tukuna, Imam Malik muwaddarsa sai ya tace, sai ya tantance, sai ya tsaftace maganganun da yake ga dukan sun tabbata daga shugaba sallallahu alaihi wasallam yake, sannan ya sashi a cikin muwaddarsa. Haka Imam Bukhari da Imam Muslim, to wanda suna da maganganu da yawa, kuma ba wai tsawa. Yanzu Imam Bukhari an ce ya haddace hadisi ne sama da miliyan 2 ya haddace. Shugaba sallallahu alaihi wasallama wato wani irin mutum ne a halitta da ba ka taba ganin irin shi ba. Manzon Allah ya fi kowa shiru a halitta, kuma duk abin da ya faɗa na shari'an a shekara 23 ne. Amma yanzu ce mutum ɗaya kawai shi ɗaya yana da guda miliyan 1, miliyan 2 a cikin maganganunsa. A haka ya fi kowa shiru. A haka ɗin baya magana sai Allah ya ce ma yantiqu anil hawa. Manzo Allah sha'aninsa hankali ba zai iya riska ba. To don haka duk sun tantance manyan ayyuka ne suka saka a littattafansu. Don haka yau ba za ka zo ka gabace su a cikin wani aiki ba tare da ka bi kan inda suka biyo ba. To don haka ana nufin duk abin da za ka zo ka aikata a addini ka kalli magabata, duk abin da za ka zo ka aikata a shari'a ka kalli magabata. Ba zai yi yau ɗin nan ka ce ka fitar da wani abu ka kirkiro ba, a'a, sai a bar maka kayanka. Fa huwa raddun, duk abin da kai an mayar maka kayanka. Na san wani bawan Allah da in ya tashi daga safe kawai kafin azahar zai iya sallah raka'a 100. Daga kuma in za a yi azahar irin tamu ba za ga ana yi da shi ba. In za a yi daga la'asar kuma ya rubuta alkur'ani, shi irin ji yake wani sabon ƙoƙari yake, wani ijtihadi ne, ba zai yi wannan da aka saba ba, zai yi wasu wanda ba su da dalili da hanyoyi. To in ya gama ruku'un sai ya gama sujudansa, fa huwa raddun, an mayar masa kayan, saboda ba shari'an annabi ba ne. Shi kuma Allah abin da yake so kawai a kalli yadda annabi yake. Yawwa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatan liman kana yarjullahi wal yawmil akhir. To dan haka ayi ƙoƙari duk abin da za a yi, in an ce ga abin da annabi yake so, to ayi wanda annabi yake so. Ba za ka zama mai son annabi da gaske ba sai ka haƙura da son zuciyarka ka bi na manzon Allah. Wala wa rabbika, haka Allah ya faɗa ko. To dan haka sai ka bar naka kayi na annabi, sannan ka zama masoyin annabi tacece. To bari addini kai, in dai addini zaka yi, ba baka da wani naka. In ka mimbari yanzu zaka fara huɗu ba, in larabci ne, yaran waye ne? Yaran annabi Muhammadu ne. Da manzon Allah Chinese ne, da ce nan ci za mu na hudubobi da wannan ci za a rubuta mana littattafai. In ka zo zaka karanta alqur'ani, yaran wane ne? Yawwa, inna anzalna qur'anan arabiyyan, dan kai ya rasulullahi arabiyu ne. Da kai ba arabiyu ba ne, qur'ani ma ba zai zama arabiyu ba. Yawwa, manzo Allah da kanuri ne sai a ce qur'ani kanuri ne. Manzo Allah da bafulatani ne sai a ce qur'ani bafulatani ne. Manzo Allah da wani yare ne daga cikin yaruka ba balarabe ba, to haka Allah zai saukar da yaran qur'anin da yaran manzon Allah. Haka hadisan nan duka in zaka zo karanta, Duka maganganun wane ne? Duka maganganun shugaba ne sallallahu alaihi wasallam. To dan haka duk abin da zaka yi addini koyi ne da shugaba. Sallan nan shugaba ce mana sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. To duk sallar da zaka zo kai ka koyi shugaba sallallahu alaihi wasallama. Haka duk ibadar da zaka yi, azumi, wasu mu shaharakum, shugaba ya ce ku azumci wata ku. Yau dan ka zo kai azumin kwana 40 kanka kai wa. Yawwa, in ka ce wai Ramadana ne, ƙalaba shi in nafila ce ka ɗeba kai ta yi ko, amma in ka ce Ramadana ka ga kwana 40 ne, to shikenan kai ka ƙirƙiro. Mana hadasa na fa huwa raddun. Yawwa, in ka ce kai aikin haji naka a shekara sau uku ne, to fa huwa raddun, kai ma an mayar maka duk abun da kai dai na shari'a kam ba wanda annabi ya ce ai ba, an mayar maka. Haka nan duk abun da ka ƙirƙiro, yanzu ana sallah raka'a biyar, raka'a huɗu a isha, sai ka ce a kai lafiyayye ne ko bari ka rinka yin raka'a bakwai bakwai, to shikenan an mayar maka kayan kai ma, fa huwa raddun. Baya ga asuba ana raka'a biyu, sai ka ce a kai mai ƙoƙari ne, bari ka ƙara kai raka'a biyar, fa huwa raddun. Kanka ce ko ba an ɗau biyu, an mayar maka sauran ka gabaki ɗaya saboda baka bi umarni ba. To da haka ai ƙoƙari duk abin da za yi na addini a rinka bin maluma su kwatanta mana ya shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi, ai koyi da annabi. Kuma da yawa duk abin da ya fito sai kaga ya saba da koyarwar manzon Allah, ka rabu da shi. Yanzu ka duba dariƙan mu, ba wani abu a ciki wanda ya saba da koyarwar manzon Allah. Wallahi mu Shehu Bara yana cewa wa in qultu hadha alwirdu na ji Muhammadin aqulu na'am wirdi li nailu safai fama alwirda illa zikri lillahi wahdahu yusallin ala almuqtari khairu wara'i wa ma fihi zikri shayki aw dhikru ghairihi liwirdi lida'il abdi aina dawa'i. In ka tambaye ni wannan zikirin namu ambatan annabi ne, sai ce maka eh, ambatan manzon Allah ne. Fa ma fi dhikri shay, mu fa a cikin dariƙan mu babu ambaton ya rasulullah ya rasulullah ma mai sunan wuridi, sai dai in mun yi la ilaha illallah mu ce sayyidina Muhammadur rasulullahi alaihi salamu latin da shine ƙofar Allah. Yawwa, bare ya Shehu Tijjani ya ba wani sunan kowa a ciki. Yawwa, dan in wani ya zo ya ce ya Shehu Tijjani ya Shehu Ibrahim, a'a, aikin sa ya faɗa ma, ba wai ɗariƙar mu bace. Ɗariƙar mu istighfari ne da salatin annabi da la ilaha. To in ka ce ƙirƙirarre ne, ga ya mana wanda ba na annabi ba ne a ciki, duka na annabi ne. So to don haka wannan shine aiki. Haka nan kuma addini da ayyukan da muke yi duka koyarwar manzon Allah ne. Yawwa, in ka zo maka kaga an yi asuba sai ka ce ai biyu bai kamata ba a ƙara, to haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ita za mu yi. In aka yi azhar huɗu kace ana da lafiya matasa ne ku yi 10, haka shugaba sallallahu alaihi wasallam huɗu yayi, haka za mu yi. In kai haka za a yi, ko in lafiyayye ne kai tafi da daddare. Shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya fi kowa lafiya, ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa tsoron Allah, kullum da daddare ai yana yi ko sai ya yi raka 100 kullum da daddare. Wani lokaci ma haka ake ba kaidi har sai kafar ta kumbura. Sai da Aisha tace mai gida a huta mana. Ta Aisha, afala yakuna abdan shakura, ba zan zame bawa mai godiya ba duk abun da Allah ya min na ni'iman nan. Wa innaka la ala khuluqin azim wa rafa'na laka dhikrak wa bana anka wizrak alam nashrah laka sadrak. Duk abubuwan da Allah ya mini nan ba zan zame mai godiya ba. Utitu mafatiha khaza'in al-ardi wa ji'ilat bi yadi alam ajrikum dhullalatan fa aghnakum Allahu bi wa alatan. Irin waɗannan abubuwan da Allah ya manzan Allah na falala, ya ce duk waɗannan abubuwan da yake na ibada shi kuma dan ya zame abdul shakura ne. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Na'am, to don haka wannan shine a taƙaice insha Allah ta'ala. Alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma
والخاتم لما سبق.